A daidai lokacin da idanun duniya suka karkata kan zafin da ya addabi sararin samaniyar Turai, wata masifa ta daban ta haɗiye al'umma a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar Venezuela. Wanda wannan masifa ba wai ana auna ta ba ne da ma'aunin zafin yanayi, sai dai ana auna ta ne da ma'aunin girgizar ƙasa na Richter da kuma tarin buraguzin gine-gine. Masu sauraro, tarihi ya maimaita kanshi, amma a wannan lokacin a wani irin yanayi mafi munin gaske, inda aka samu tagwayen girgizar ƙasa mafi ƙarfi sannan mafi muni a cikin sama da shekaru 100 da suka gabata. Tun daga shekarar 1900 cif, ƙasar Venezuela ba taɓa fuskantar irin wannan firgici ba kamar na wannan lokacin. Masu sauraro, girgizar ƙasa ta farko ta afku ne da ƙarfin 7.2 a yankin Montalban. Sannan ba a jima ba sai ga girgizar ƙasa ta biyu mai ƙarfin 7.5 ta biyo baya, wanda ta ruguza yankin arewa ta tsakiyar ƙasar, musamman kusa da babban birnin ƙasar, wato Caracas. Girgizar tana da matuƙar ban tsoro ta yadda har a Bogota, babban birnin Colombia da ke nisan kilomita 1000, an ji motsinta. Rahotannin farko sun nuna cewa an samu mutuwar sama da mutane 200, amma alƙaluman da suka fito daga baya sun nuna ainihin girman wannan mummunar masifar ta tarihi. Masu sauraro, a yanzu haka hukumomin Venezuela sun ba da sanarwar mutuwar mutum 1,430, amma ainihin masifar ba a nan take ba, kuma ku saurara da kyau. Rahoton ya nuna cewa mutum 50,000 ne suka ɓace. Ƙasa ta haɗiye mutum 50,000, an binne su da ransu a ƙarƙashin gine-ginen da suka ruguzo. Sai dai amma masifar ta fi shafar jihar La Guaira wanda ke bakin teku. A wannan jihar an goge manyan sassanta daga taswirar duniya, duk da cewa tana da nisan kilomita 160 daga inda abin ya faru. A yanzu fata na daɗa disashewa a duk wani minti da ya ƙifta. Jami'an ceto suna tseren gudu da lokaci wanda sam baya tare da su a cikin mawuyacin hali na ƙarancin kayayyakin agaji na gaggawa. Mutane na tsaye a gaban manyan ramuka wanda a baya suke a matsayin gidajensu, suna jiran wata mu'ujiza daga ƙarƙashin buraguzan gine-gine. Amma masu sauraro, gabanin wannan abin al'ajabin, ƙasar Amurka ta bayar da gargaɗin yiwuwar ambaliyar ruwa, wato tsunami, a Puerto Rico da tsibirin Virgin Island. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana girgizar ƙasar a matsayin wata ƙatuwar masifa, inda ya aika da wata tawagar soji ƙarƙashin jagorancin wani janar na rundunar Marines don bayar da tallafin gaggawa. Wannan mataki ya sa shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela fitowa don yi masa godiya kai tsaye, inda ta ajiye duk wani saɓani na siyasa a gefe guda. Hakika lokacin mutuwa kan haɗa kan makiya. Masu sauraro, a zahirin gaskiya Venezuela tana zaune ne akan wani bom na ƙasa wanda zai iya tashi a kowane lokaci. A turance ana kiran wannan da geological time bomb. Yankin ƙasar na Caribbean yana tura yankin Amurka ta Kudu da kusan santimita 2 a kowace shekara. Hakan ya sa ya tattara wani irin ƙarfi mai yawan gaske wanda a yanzu yake fita daga wata tsaga da ake kira San Sebastian, wanda wannan ita ce ainihin tsagar da ta hallaka Caracas a shekarar 1812, inda mutane 20,000 suka rasa rayukansu. Masu sauraro, yanayin da ake ciki a Caracas da kuma La Guaira a yanzu wani yanayi ne na tashin hankali zalla. Ƙura ta rufe sararin samaniya. Gine-gine masu hawa 22 sun ruguzo a kan mazauna cikinsu. Kuma an goge manyan otal-otal ɗin yankin gaba ɗaya daga doron ƙasa. Hukumar Bincike ta Ƙasa ta Amurka, wato USGS, tana ƙara ba da gargaɗin cewa adadin mutanen da za su mutu zai iya kaiwa tsakanin mutum 10,000 zuwa mutum 100,000. Kuma a nan ne masifar ta koma wani irin wasan kura na ƙasa da ƙasa. Amurka, wacce a baya ke ƙaƙaba wa Venezuela takunkumi mai tsananin gaske, yanzu ta zama mai zuciyar tausayi. Ta aiko da jiragen ruwa masu ɗauke da kayan tallafi, sojoji da kuma bayanan tauraron ɗan adam na leƙen asiri. Rasha kuma, wacce ke ƙawance da Maduro, ta yi gaggawar aiko da jiragenta don tabbatar da cewa ƙawarta bata faɗa hannun ƙasashen yamma ba. Sauran ƙasashe kuma kamar irin su China, Iran, Qatar, Faransa da Jamus, Kowa na tsere ba don bayar da tallafi ba kawai, sai dai don samun gurbi da ƙarfafa gwiwarsu a cikin ƙasar Venezuela. Elon Musk, mai kuɗin da ya fi yawancin ƙasashen duniya kuɗi, har shi ma ya shigo cikin lamarin ta hanyar samar da intanet na sararin samaniya, wato Starlink, kyauta. Kamar dai muna gaban wata gasar ƙasa da ƙasa ne a kan yankin da ya afka cikin masifa. A yanzu, masu sauraro, daƙiƙu 39 da suka girgiza Venezuela ba wai kawai girgizar ƙasa ba ce. Wani muhimmin lokaci ne da ke ƙoƙarin canza fuskar tarihin ƙasar. Ku yi tunani, mutane na gudanar da bikin tunawa da yaƙin Carabobo a wata ranar hutu ta mako, suna cikin gidajensu cikin kwanciyar hankali, kawai farar ɗaya sai ƙasa ta koma kamar wata wuta a ƙarƙashin ƙafafunsu. Girgizar farko mai ƙarfin 7.2 ta faru, kuma bayan daƙiƙu 39 kacal wata girgiza mai ƙarfin 7.5 ta biyo baya a wani matakin kusa da saman ƙasa wanda bai wuce zurfin kilomita 10 ba. Masana kimiyya sun bayyana wannan a matsayin mummunan lamari na tagwayen girgiza mai wuyar faruwa, inda girgiza ta biyu ta zubar da gine-ginen da ta farko ta tsatsaga, suna zubowa kamar wani gidajen wasan yara. Filayen jiragen sama, gadoji, asibitoci, komai ya tsaya cak. A yau Venezuela da ke kan gaba wajen tarin arzikin mai a duniya tana fama da rugujewar komai. Babu gwamnati, babu shugaba, babu tattalin arziki, kuma hatta mafi ƙanƙantar kayan agaji ya gagara. Siyasa ta yi kace nace a tsakiyar masifar. Abin ya kasance kamar a cikin fina-finan ban tsoro, in ji wata masaniya Maria Alejandra, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira, yayin da hawaye ke kwarara a idanunta. Dole muka riƙa hawa kan buraguzan gine-ginenmu don kare kanmu daga girgizar ƙasa masu biyo baya da ba su tsayawa. Kuma a yanzu, masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa an samu ƙananan girgizar ƙasa sama da guda 200 waɗanda suka ci gaba da kakkaɓo sauran gine-ginen da suka rage da ƙwari. Wannan ya hana sauran mazauna komawa gidajensu, inda dubban mutane suka koma kwana akan tituna da kuma cikin lambuna. Babu shakka a yanzu muna fuskantar wata masifa wanda ba kawai a cikin labarai take ba. Wata babbar masifa ce da ba ta jin ƙan ɗan adam, wanda ke sake fasalta ainihin ma'anar azaba. Iyalai sun rasa komai a ƙiftawar ido. An goge garuruwa da dama daga cikin taswira. Kuma makomar wata ƙasa a yanzu ta rataye ne akan zaren taimakon ƙasashen waje. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.